Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Umarnin Uwa, inda muke karanto muku zafafan karatu littattafan shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ilmantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. To a wannan karan muna ɗauke da wani ƙayataccen littafi mai suna Umarnin Uwa, wanda Halima Abdullahi ke mashi Mrs. Sa'id ta wallafa. Wannan littafin ya ƙunshi soyayya madararta ta ƙaddama a rayuwa, cin amana, hakkin da ke tsakanin uwa da ɗiyarta cikin wasu da dama, wanda yake zuwa muku ta wannan ƙayatacciyar tasha 'yar yayi mai suna Hausa Classic TV. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Ku danna subscribe, sannan kuma ku danna alamun ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu managarta masu ɗebe kewa da sanya muku nishaɗi a wannan tasha mai suna Hausa Classic TV. Da haka nake cewa ku biyo mu. Wasa farin girki.
Umarnin Uwa.
Dakta Mas'ud da Asma'u suka fito daga cikin gida, suna tafi suna ta tsokanar juna har gindin mota. Ba su tsaya ɓata lokaci ba, suka shiga domin tafiyar da za su yi zuwa Katsina a daidai wannan lokaci. Sun fice daga gidan babu daɗewa sai gasa Hajiya Sakina sun iso a motar suma. Nan mai gadi Kabiru yake shaida musu cewa Dakta shi da Asma'u sun yi tafiya. Yanzu suka fice babu jimawa. Nan Hajiya Kubura da ta Hajiya Sakina fusata ta girgiza kai tare da cizon yatsa. Ba su dai da abin yi, dole suka juya. Nan ne muka tsaya jiya, yanzu kuma za mu ɗora. A falo suka tsaya bayan sun koma gida, don kuwa zuciya ce take cin su, ita kuma Na'ima da idanuwanta suka rine sai bin su take da kallo ɗaya bayan ɗaya, domin kuwa so take ta ji abin da yake faruwa, amma an ƙi faɗa mata. Don haka sai ta shige ɗakin Fatima ta kulla kanta. Zuwa can ta jiyo muryar Hajiya Kubra tana faɗin maganganu da suka sake sa ta rikicewa. Yanzu Mas'ud shine zai buɗi baki da kansa ya ce ba zai auri Na'ima ba, ‘'yar uwarsa, gudan jininsa? Lallai biri yayi kama da mutum, ba laifinsa bane ba. To wallahi ita Asma'un za ta gane kurranta, sai ta kwamace kiɗa da karatu a gidan nan. Shi ma da ke kankan ba saboda ita yana tunƙaho wai ya auri mata mai ladabi. Wallahi duka sai mun yi maganin su gabaki ɗayan su. Wato shi mai mata har yake kira ba zai iya mata kishiya ba yanzu ba ko? Tab ijan. Sai ta dakata tare da jan numfashi. Daga haka Hajiya Sakina yayarta ta dube ta da cewa, wai ke mai abin ɗaga hankalinki ke ma? Ba dai ni ce na haifi Mas'ud ba? To wallahi ba Katsina ba, ko gaba da Yamai ko birnin China suka je, ina jiran dawowarsu. Shi ya isa ya ce ba zai auri Na'ima ba? Shi waye ɗin? Waye shi? Bata lura da Na'ima ba, sai jin kukanta suka yi a bayansu. Ta rugo da gudu ta faɗa jikin Hajiya Kubura, ta sake fashewa da kuka. Wayo Allah, na shiga uku momi. Momi, mene wa yaya Mas'ud da ya ce ba zai aure ni ba? Nan Hajiya Sakina Hajiya Kubura suka zuba mata ido, duk hankalinsa su ma ya tashi. Kin ga ki kwantar da hankalinki, ba cewa ba zai aure ki ba. Abin Hajiya Kubura ta ce kenan, inda Na'ima ta ɗago kai tana kallanta, hawaye sharkaf a saman kuncinta. Momi, dan Allah kar ku ɓoye mini, da kunne na kina faɗawa momi. Nan Hajiya Kubura ta ci gaba da rarrashinta. Momi, dan Allah ku faɗa mini gaskiya, yaya Mas'ud baya so na ko? Na san baya so na. Kin ga da Allah ki daina kuka na ce ko? Abin da Hajiya Kubura ta yi mata tsawa da shi kenan. Kasancewa bata taɓa yi mata tsawa ba. Daga haka Na'ima ta yi shiru domin dai zuwa wannan lokacin ta fahimci Hajiyar ta kai ƙololuwa wajen fusata akan wannan al'amari. Tashi mu ce gida, Hajiya Kubura ta faɗa. Na'ima ta miƙe jikinta babu ƙwari, ita ma kuma Hajiya Sakina bin Ni'imar take da idanuwanta. Domin ko yarinyar ta ba ta tausayi irin yadda ta ga lokaci guda ta bayyana tashin hankali a fuskarta. Nan ta girgiza kai saboda fahimtar irin sanda Na'ima take yi wa Dakta Mas'ud. Ta tabbatar Na'ima tana matuƙar sansa. To kwa idan haka ne, ta sha alwashin sai ta tursasa shi ya so ‘'yar uwarsa.
Na'ima ko da kuwa da me yake takama a wannan duniyar. Daga haka Hajiya Kubra ta kama hannun Na'ima da nufin barin gidan, ta dubi inda yayarta Hajiya Sakina ke zaune da cewa, yaya mu za mu wuce. A daƙile ta faɗa haka, inda Hajiya Sakina ta kasa cewa kanzil, sai ta ɗaga kai kawai ba tare da ta yi magana ba. A fusace Hajiya Kubra da Na'ima suka fice daga gidan. Idanuwan Hajiya Kubra sun yi matuƙar sauyawa cikin ƙanƙanin lokaci saboda masifa ce fal cikinta take cinta. Domin ko yanayi ne na ɓacin rai kurum wanda ke tabbatar da jin zafin abin da Mas'ud ɗin yayi a wannan safiyar. Da suka isa gida nan ma lallashin Na'ima Hajiya ta shiga yi tana mai kwantar mata da hankali.
Da Allah can ki da damun kanki, ai ba shi ya kansa ba, ko bai isa ya tsallake magana mu ba. Yo in ba da ma ya zama shashasha da Asma'u ta ɗauke shi shakarai har ta isa juya shi shashasha kawai hoti ho.
Daga haka Na'ima ta share fuskarta sannan ta cije baki tana niyyar magana.
Kin ga da Allah ki raba da shi, ai za su dawo, wallahi daga shi har ita sai sun haɗu da fushin mu.
Abin da Hajiya Kubra take cewa kenan. Wai momi in tambaye ki, wai da bakin sa ya faɗa baya so na? Girgiza kai Hajiya Kubra ta yi ta kuma ce,
bai faɗa haka ba, amma alamun hakan yake nufi, ko mun san matarsa ce za ta yi wannan karambanin ta ce kar ya amince.
Da sauri Ni'ima ta dubi mahaifiyarta da cewa,
ya za a yi ta hana shi? Yoga ba alama nan kin gani, idan ba haka ba me zai sa ya ɗauki mota su fice su bar gidan nan?
Sai kuma ta ɗanyi shiru tana huci. Na'ima ku ta yi jim, kana ta soma jujjuya maganganun mahaifiyarta a cikin ƙalbinta, yayin da ita kuma Hajiya ta ci gaba da cewa,
kin ga kenan wannan na nufin tun da haka ne to bar su bar garin su je wani wuri su yi zaman su.
To ina za su zauna kenan umma?
Oho musu, amma ai zai dawo ko?
Haka dai suka ci gaba da tattauna maganganu marasa daɗi, inda a ƙarshe Na'ima ta dawo tana jin haushin Asma'u, ta kuma ɗauki ƙudurin ci mata mutunci, don kuwa ta ɗauki aniyar yaga mata rigar mutunci.
Umarnin uwa.
Wasa farin girki. Bayan sati ɗaya da misalin ƙarfe 4:30 na yammacin ranar Laraba, bayan Asma'u ta dawo daga makaranta, kasancewarta yau ma tana da lecture. Tana zaune a falo tana hutawa, daga can ta jiyo takun sawu alamar ana shigowa. Ta kwa juyo ta mai da hankalinta wajen domin ganin wanda zai shigo. Na'ima ce tare da Hajiya Sakina, fuskokinsu babu yabo babu fallasa. Ita kanta Asma'u ta yi mamakin ganin su haka kamar waɗanda aka yi wa mutuwa. To me yake faruwa? Oho, nan ta tambayi kanta, ta kuma taso da fara'a ta tarbe su kamar yadda ta saba ga duk wanda ya zo gidanta. A'a umma, sannu ku da zuwa. Na'ima ce ta katse ta ta hanyar daka mata wata razananniyar tsawa mai ta da hankalin duk wanda aka yi wa.
Ke da Allah saurara, bakar munafuka kawai. Remar baki wata gulma ki ta munafunci kawai.
Ita ma Hajiya ce ta dakatar da ita da cewa,
da Allah tsaya, wa ce ki yi magana, ki rabu da ita.
Sai kuma Asma'u ta ja ta yi turus cike da mamaki. Nan take jikinta yayi sanyi, tana bin su dai da kallo, bata san me yake faruwa ba domin bata taba ganin haka ba a wajen dangin mijin nata, amma sai ta ayyana hakan da ruwa baya tsami banza. Nan Hajiya ta katse tunaninta da cewa,
ina shi mai gidan yake? Domin gurinsa na zo ba gunki ba.
Murya Asma'u almar'atu Sale ta soma rawa ta amsa da cewa, To a nan zan tsaya ta cikin shirin Umarnin Uwa, inda nake karanto muku ƙayataccen littafin nan mai suna Umarnin Uwa, wanda Halima Abdullahi ke mashi Mrs. Sa'id ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske sai su ajiye comment ta wannan ƙayatacciyar tasha tamu 'yar yayi mai suna Hausa Classic TV. Ku danna subscribe sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa don samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora, masu ɗebe muku kewa da sanya muku nishaɗi. Maganin hawan jini ce kyauta. Ni Abdullahi Muhammad Salbas nake ce muku bi salam.